NFT, kasuwarsu ta NFT a nan gurin. Kai ba ruwanka da NFT tunda kai ba trading NFT kake ba. So in ka ƙara janyowa ma haka, za ka yi ta ganin su. In ka janyo haka, za ka gan su, community ɗinsu ne da leverage token ɗinsu da handle ɗinsu na social media da dai sauran features dai da suke kan wannan ɗin wallet ɗin. Sai abu na gaba shine inda za ka gane wayannan abubuwan. So nan idan ka ga an sa trending, wato a Binance su ne kamar wanda za ka ce musu hot kenan, masu motsi, wanda ake yayin lokacin, wanda suke yayin, wacce kasuwar take yayin su a lokacin, ko ta market cap ko kuma ta volume ɗinsu, su ne top 5 kenan. In kai expanding za ga sauran, ka gan su sun fito. In kai collapsing, ka matse su kenan. So idan ka ga trending, sannan kuma gainers, su ne gainers, su ne waɗanda suka fi kowanne tashi a yau. Wato top gainers, 24 hours top gainers. Kaga Peoples ya yi plus 62, ga PS shine plus 71. So wayannan su ne inda coins ɗin da suka fi kowanne tashi a yau kenan, su ne top gainers. Sai kuma a new, sababbi kenan. Sai kuma volume, su ne waɗanda suka fi kowanne volume a kansu, wato kuɗi wanda aka fi trading ɗinsu. Sai kuma losers, waɗanda suka fi kowanne faɗuwa, gashi na Elful, su Bit, su waye waye. So su ne a nan yanda za ka gan su. So ba ruwanka da nan su dual investment da sauransu duka nan social media ɗinsu, nan future grid ɗinsu ne, ba ruwanka da wannan. So mu ɗauki abu very important. So sai kuma nan gurin idan za an baka signal, misali da aka baka signal sai aka ce ka je ka hau kan tokens kaza, kai da ka zo nan kawai kai iya nan ka iya buɗewa. To ya za ka nemo wannan tokens ɗin? Directly za ka taɓa nan gurin. In ka kalli can sama kusa da wannan H ɗin, za ka ga guri kamar haka an sa Sol. Gashi nan wani ya danganta da wani tokens. In ka taɓa gurin sai ka yi searching. Misali an ce ma ka je ka hau tokens mai suna, a misali an ce yau za a ba da signal ka je ka hau a misali tokens mai suna Algo. So misali sai ka je sai ka za ka kana searching Algo zai fito maka. So idan Algo ya fito maka da fiyoyi da yawa, misali haka kamar haka. Bari mu koma baya. Sai Algo ya zo haka. Algo. To ka gani akwai trading pairs. Ka gani Algo USDT, Algo USDC, Algo BTC, Algo KCS, Algo Ethereum. To kai USDT da kai kaga za ka me? Za ka nemi Algo mai USDT. Idan kai kuma BTC ne da kai da shi za ka siya, gashi nan sai ka zaɓi trading pairs. So mu yanzu za mu zaɓi Algo USDT tunda mu da dala yawanci muka fi siya. So ka duba chart, gashi nan Algo yana ƙoƙarin miƙewa. So a nan gurin abin da za ka fara kalla shine nan gurin shine chart ɗinsa. Nan kuma shine time frame. Su time frame ɗinsu ba irin na MEXC ba ne ba. So nan ka ga yana representing H hour, wannan one day, wannan one week. Sannan kuma idan ka taɓa kan H4 ɗin nan zai buɗe ma sauran.